Me ya rage ne bayan aikin hajji? Me ya rage ne bayan aikin hajji? ‘Yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, ku gode masa akan ni'imominsa masu girma. Lalle Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ni'ima, ya yi baiwa ga dukkanin musulmin duniya a wannan shekara ta 1443. Bayan an shekara 2 musulmi ba su zuwa aikin hajji, sai alhazan da suke cikin ƙasar Saudiya. Shekara 2 ana hajji, babu wani bakon alhaji daga waje. Alhazan cikin gida kaɗai suke aikin hajji domin ba da kariya ga musulmi akan cutar corona. Amma sai gashi bana umarni ya zo cewa a yi aikin hajji, dukkanin musulmi daga kowace ƙasa, daga kowane yanki su je su yi aikin hajji. Kuma Allah mun gode maka, hakan ya yiwu duk da ƙarancin alhazan. Duk duniya ta samu wakilci, duk ƙasashen duniya sun samu wakilcin alhazai bana sun je sun yi aikin hajji cikin sauƙi da taimakon Allah. Sun yi aikin hajji cikin sauƙi da taimakon Allah, babu cinkoso, ba kwaramniya. An yi aikin hajji cikin natsuwa kamar yadda 'yan jaridun ƙasar Saudi Arabia suka faɗa, kuma su alhazai suka shaidi haka. An yi aikin hajji cikin natsuwa. To muna roƙon Allah yadda ya ƙaddara ma alhazanmu suka yi aikin hajji cikin natsuwa, ya ƙaddara masu karɓar wannan aiki hajjin nasu, ya sa aikin hajjinsu ya zama mabruri, aikinsu kuma ya zama abin godewa, kuma zunubansu Allah ya gafarta su, Allah ya dawo mana da su lafiya, Allah azurta mu mu da su da tsayuwa akan addini bayan wannan aikin hajji na wannan shekara. Lalle Allah mai karamci ne, mai kyauta ne, mai karɓar addu'a ne. ‘Yan uwa musulmi, babban abin tambaya bayan aikin hajjin wannan shekara shine da wani irin aikin hajji alhazanmu za su dawo, da wace irin ɗabi'a, da wani irin hali za su dawo. Domin abin mamaki, muna aikin hajji a kowace shekara, musulmi suna aikin hajji a kowace shekara, amma sai ka ga masu canza ɗabi'u da halaye da suluki a cikinsu kaɗan ne. Tare da cewa aikin hajji yana ba da darussa masu tarin yawa. Aikin hajji jami'a ce mai horarwa ga musulmi, jami'a ce mai ba da ilimi ga musulmi, jami'a ce mai yaya mutane daga miyagun ɗabi'u zuwa kyawawa, daga gurɓatar aƙida zuwa ingantattar aƙida, daga gafala da raukanuwa zuwa ambatan Allah. Aikin hajji jami'a ce mai horar da mutane tattali. Aikin hajji jami'a ce mai ba da horo na soja. Aikin hajji jami'a ce mai koyar da zamantakewa tsakanin musulmi. Aikin hajji makaranta ce mai ba da ilimi daban-daban. Aikin hajji yana tuna ma musulmi tarihi na annabawa da manzanni da managartan bayi da suka yi aikin hajji kafin lokacin. Aikin hajji yana koyar da zaman lafiya, yana koyar da tattali, yana koyar da siyasa da hulɗa tsakanin ƙasashe. Aikin hajji jami'a ce babba. Ɓangaren ɗabi'u, aikin hajji na gyara ɗabi'u, yana gyara halaye. Ana koyan haƙuri da juriya da baiwa da tallafi da agaji da sadaka a cikin aikin hajji. Aikin hajji yana koyar da cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Manyata suna talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Suna jaddada tauhidi wanda akan shi Allah ya duniya da lahira. Suna jaddada tauhidi wanda akan shi ne Allah ya aiko manzanni.
Suna jaddada tauhidi wanda akan shi Allah ya saukar da littattafai. Suna jaddada tauhidi wanda akan shi Allah ya wuta ya yi aljanna. Suna jaddada tauhidi wanda shi za a yi tambaya akan shi a cikin kabari. Sannan su yi dawafi, wanda dawafi yana koyar da tauhidi. Wal yatawafu bil baitil atiq. Wa idh bawwa'na li Ibrahima makana al bait alla tushrik bi shay'a. An gina ɗakin Ka'aba ne domin tauhidi, don kuma a guje ma shirka. In suka zo za su yi nafilar raka'a biyu bayan maqama Ibrahim, suna karanta surori guda biyu na tauhidi, kul huwallahu ahad da qul ya ayyuhal kafirun. In suka je wajen Safa da Marwa, suna cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda anjaza wa'da wa nasara abda wa hazama al ahzaba wahda. In suka je filin Arfa, suna yawaita maimaita la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda duk wa'annan abubuwa din tauhidi ne. Da haka aikin haji jami'a ce ta koyar da tauhidi. Ya kamata duk wanda ya fito daga wannan jami'a, duk wanda ya aikin hajji, ya dawo mana da tauhidi, ya dawo mana da kaɗaita Allah da bauta, ya dawo mana da guje ma shirka, ya dawo mana da kyamar haɗa Allah da wani a cikin bauta, ya dawo mana yana mai ɗayanta Allah, ya dawo mana wanda baya bautar Allah biyu, ya dawo mana mai bautar Allah ɗaya. Sannan aikin hajji akwai koyar da sunna a ciki. Don komai iyawarka, dole ka yi aikin hajji yadda manzan Allah ya yi. To da haka aikin hajji na koyar da kai bin sunna. Da haka alhazai su dawo gidajensu, ƙasashensu, suna koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Su dawo mana, su dawo ma kowace ƙasa suna matsayin ahlus sunna, domin sun yi aikin hajji akan sunna wadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho da ita, da duk sauran ayyukansu na rayuwa su yi su kuma akan sunna. Aikin hajji yana karanta da tarihi. Dole ka yi aikin hajji ka tuna gina Ka'aba, ka tuna yadda aka gina Ka'aba, ka tuna annabawa da manzanni da suka yi aikin hajji, ka tuna sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suka yi aikin hajji, ka tuna manzan Allah da ya aikin hajji, ka tuna sauran bayan Allah managarta da suka yi aikin hajji. Dole ka tuna Annabi Ibrahim a matakin farko, dole ka tuna matarsa Hajar, ka kuma tuna ɗansa Annabi Ismail, wanda aikin hajji tarihi ne. Wannan kaɗan ne daga cikin tarihin da aikin hajji yake koyarwa. Aikin hajji yana koyar da haƙuri da juriya. Ka zo ka haɗu da mutane da ba taɓa sani ba, ku hau jirgi tare, ku sauka Madina ko Jidda tare, ku kwanta gida guda, ku tashi gida guda, ku je harami wuri guda, ku yi aiki iri guda, ku je Mina, Arfa, Muzdalifa wuri guda, ku yi ibada iri guda. Sannan aikin hajji yana koyar da ɗabi'u da halaye na gari, yana koyar da juriya da haƙuri da tallafi. Aikin hajji yana koyar da kyauta. Aikin hajji yana koyar da tarihi. Aikin hajji yana koyar da dukkanin nau'ukan ibada kamar zikiri. In ka duba tun da alhaji ya ɗauki harama yake labbaik Allahumma labbaik, ba inda yake shiru. Ka dubi yadda alhazai ba su wasa da sallah. Ko yaushe kana cikin sallah cikin jam'i, ko dai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Ka'aba. Sannan kullum cikin ambatan Allah, kullum cikin addu'a. To aikin hajji yana horar da mutum akan ambatan Allah maɗaukakin sarki. Aikin hajji yana ba da ilimi. Komai rashin ilimin mutum, komai jahilcin mutum, in ya je aikin hajji sai ya koyi abubuwan addini da yawan gaske, ya dawo da ilimi mai yawan gaske. Aikin hajji yana koyar da tattali, yana koyar da kasuwanci. Shi yasa Allah ya ce babu laifi a yi kasuwanci lokacin aikin hajji. Aikin hajji yana koyar da siyasa. Dan tun daga nan gida a kowace jiha ana da amirul hajji wanda zai jagoranci alhazai. Akan umarninsa za su yi tafiya, akan umarninsa za su yi aiki, akan umarninsa za a ɗauke su da jirage, akan umarninsa za a dawo da su gida lami lafiya in Allah ya yarda. Haka kowace ƙasa tana da amirul hajji. Ko dukkanin jagororin alhazai gaba ɗai sai sun yi taro da sarkin Makka, sun tattauna matsaloli, sannan a ci abinci a watse. Aikin hajji darussa ne, aikin hajji makaranta ce, aikin hajji jami'a ce. Aikin hajji yana koyar da abubuwa masu tarin yawa.
Da aka tambaya a nan sai mu ce ma alhazan, me kuka koyo, da me kuka dawo? Shin ɗabi'u aƙida ku ta inganta? Bin sunnan ku ta ya samu? Ɗabi'unku, halayenku, ko kamar yadda muke da, a je a yi aikin hajji a dawo kamar ba a yi ba? Sannan daga nan za mu ce ‘yan uwa, mutane da yawa sun yi kuskure lokacin da ake ta fama da corona, cutar corona wadda ta hana zuwa aikin hajji tsawon shekara 2. Wasu da sunan malanta, wasu da sunan siyasa, sun ta maganganu akan aikin hajji: ai wannan sharrin Yahudawa ne, ai wannan makircin Yahudawa ne, ba su so a je aikin hajji, ai dama an ce, wai dama an ce ku yi aikin hajji kafin a hana ku. Waye ce? Gaya mani waye ce? Annabi ne ya ce? A ina ka samu wannan magana? Abin haushi ma ka ji wani mutum na jingina wannan magana ga annabi, bai da ilimin hadisi, bai san wannan hadisi manzan Allah ne ya faɗa ba, ko magana ce ta yaɗu a bakin mutane ana ta yaɗa ta. Kawai zai gaji mutum ya ce ai dama an ce ku yi aikin hajji kafin a hana ku. To gashi an hana ku. Masu suka gwamnatin Saudiya suna suka, masu sukar malamai da ke ba gwamnatota kariya suna suka. Gashi nan dai maganganu iri-iri marasa daɗi. To ga yau corona Allah ya kau da ita, sai abinda ba za a rasa ba a wasu yankuna na duniya. Gashi kuma an ba da dama duk alhazan sun je aikin hajji. Mataki kuma da aka ɗauka na karanta alhazan da yi ma alhazai bincike na lafiya domin a tabbatar da ba su ɗauke da wannan ƙwaya ta cutar corona, duk an yi shi ne a matsayin gwaji. Ba a karanta alhazai ba wai don a hana zuwa aikin hajji, ba a binciki lahiyar alhazai ba don a gano ko ba su ɗauke da corona ko suna ɗauke da corona, sai don amfanin mu musulmi, sai don amfanin kuma alhazanmu. Don haka ka mu, ko da irin wannan za ta sake faruwa, ba daidai bane mu dinga suka shugabanni, ba daidai bane, ba daidai bane. Wani ma abin haushi, na ji Malam Abubakar Giro ya fitar da wani bidiyo kwanakin nan yana cewa shekararsa 21 gwamnatin jihar Kebbi tana ɗaukar shi zuwa aikin hajji, amma bana an ɓoye masa fasfot don kada ya tafi aikin hajji. Kuma gabanin a rufe biza da kwana 10 ya dinga zuwa wajen hukumar alhazai yana jin me ake ciki. Suna ce masa za ka je jirgi na ɗaya, za ka je jirgi na biyu, za ka je jirgi na uku, za ka je jirgi na hudu, har dai aka tashi bai samu tafiyar ba. Kuma wannan ya haifar da Amirul Hajji da wasu manya a jihar Kebbi su ma ba su je aikin hajjin ba. To yana tsammanin wai ko Allah ya isa ce. Na biyu, wai jihar Kebbi ta yi hasara na rashin zuwan shi aikin hajji, ta ma yi babba hasara, domin shi ɗin nan duk wata matsala ta taso mai alaƙa da alhazai da gwamnatin Saudiya, in ya je an warware ta. Sannan a Makka shi ke karɓa fatawar alhazai, har askarawa ake bashi suna bin shi gaban shi yana ansa fatawar alhazai. Sannan duk Najeriya da Togo da Ghana da Benin da ina da ina da Najeriya ba malami da ke da certificate ko izinin yin wa'azi a masallatai sai shi kadai. Na ce Allah sarki. Sannan ya zo yake cewa shi ya wuce kowane irin gwamna ya wulakanta shi, ya wuce wulakanci ga duk wani gwamna. To irin wa'annan soke-soke daga bakin wa'anda ake ganin masu wa'azi ne, ba zan ce malamai ba, daga bakin wanda ake ganin masu wa'azi ne, ba daidai ba ne. Ko dai ba komai, gwamnatin ta shekara 21 ba fashi tana baka kujerar maka kana zuwa ba kwandalarka, dan bana ta hana maka, mai laifinta saboda Allah yan uwa? Duk da shi ma ya faɗa ya ce ba laifi, amma kuma maganganun da yake faɗa sun nuna akwai laifin, an yi masa ba daidai ba tun an ɓoye masa passport. Sannan ya yi niyya bana ba zai bi alhazan jihar Kebbi ba, da haka ya ce a bashi passport ɗin shi don ya je. Kaga wannan ya nuna hushin shi wanda ba daidai ba ne. Ka yi hushi da gwamnatin ta shekara 21 tana baka kujera. Sannan don girman Allah Giro, a Saudiya ka yi karatu, Ko Saudiya ka zauna, wani matsayi kake da shi a ɓangaren ilimi da za a ce kai ne kake warware matsalolin alhazan jihar Kebbi a Kebbi? Kai kaɗai ne hukumar alhazai? Kai kaɗai ne ma'aikaci a hukumar alhazai? Ya aka yi ka zama kai kaɗai ke warware matsalolin alhazan jihar Kebbi, wanda akalla a ce mutum 1000 ya je aikin hajji daga jihar Kebbi? Kai kaɗai a ce za ka iya warware matsalar alhaji 1000? Tsakaninka da Allah, abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne? Sannan cewar ka kai kaɗai ke da takardar wa'azi, wannan magana gaskiya ce? Abin da muka sani, shekaru aru aru da muka yi muna zaune a ƙasar, ba wata hukuma da ta isa ta baka certificate ko takardar izinin wa'azi ga alhazai sai ma'aikatar lamuran addinin Musulunci. Ka sani kuma ba ita baka takardar wa'azi ba. Wani ofis ne wanda kowane gari akwai shi a Saudiya, ana ce mashi Maktab Aljaliyat. Wani ofis ne aka buɗe na wayar da kan musulmi mazauna Saudi Arabia, ana yin wa'azi da duk wani yare. To wannan ofis, wanda a sani na a Sheikh Salih Zaharani shine shugaban ofis ɗin, wanda wani mutum Bahaushe ɗan Saudiya da ake ce ma Abdulrazak Al-Hausawi ma'aikaci da ofis ɗin. Ta hanya ta ake bi sai wannan ofis ɗin ya ba da takarda ga malami cewa ya yi wa'azi a masallatan da alhazai suke Hausawa. Ta irin wannan takarda aka taɓa Giro, kuma ƙarshe irin wannan takardar Izala take wa'azi a Makka. Amma ba Giro kaɗai ake ba ba. Ni na yi aiki a wannan ofis ɗin a matsayin mai tarjama saman shekara 4. Daka na san ofis ɗin, na san aikin ofis ɗin. Ya za ka zo ka ce wai kai kaɗai ake ba takardar wa'azi? Ya ka san wannan? Ofis ɗin ya gaya maka? Kuma ofis ɗin kawai yana amfani da dama ta yin wa'azi ga mazaunan Saudi Arabia waɗanda ba Larabawa ba, da waɗanda an Larabawa wanda ba 'yan ƙasa ba. Sai su yi amfani da wannan damar sai su ba da takardar wa'azi. Amma takardar wa'azi wadda gwamnatin Saudiya ta yarda da ita, ma'aikatar lamuran addini ke ba da ita. Kuma ita wannan takardar ba a ba kowa ita sai ɗan Saudiya, sai wanda zai fassara masa wa'azinsa a wajen alhazai. Ko shi ba za a ba ba, shi ɗan Saudiya za a ba takarda. Ka zo ka yi wannan magana, kuma irin wannan magana daidai ce? Ka zo ka soki gwamnati da ba ta kai ka Makka ba, ka ce kuma an yi hasara. Ajin ba mu je Makka ba, hasara mai aka yi? Ba wani mutum a Najeriya da sunan malanta ko sunan sarauta ko sunan siyasa da zai kasa zuwa Makka a cewa an yi hasara. Kai dai kai hasara da baka je ba, da abu da za a baka, abu da ka saba samu ka samu ba, amma dai ba a yi hasara ba. To haka zancen da ake ta yi na corona, ai an ce an kuyi aikin hajji kafin a hana, ai kaza, ai kaza, ai waye, duk ba daidai ba ne. Yanzu gashi bana an ba dama an je, kuma karanta alhazai da aka yi a bana dalilin sa kenan. Kuma ga alhamdulillah, ko yanzu kafin shigo masallacin nan sai na kira wani dan jarida, na ce yara aikin hajjin bana? Ya ce wallahi malam, komai ya tafi daidai, ba wata matsala, ba wani rikici, ba wani rasa rayuka da aka samu, an yi aikin hajji lami lafiya. Kuma karanta alhazai ya ba da an yi aikin hajjin cikin yalwa, cikin walwala. To da haka yan uwa, ba daidai ba ne. Kaga yanzu ko nan gida na ji malamai daban-daban daban-daban da suka ta magana kan Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, akan karanta alhazai. Wai ba a je da yawa ba, ba ma ba a je da yawa ba, bayan ba a je da yawa ba, kuma wasu alhazai da dama su tafi aikin hajjin ba. Menene abin damuwa? A duk shekara sai an samu rashin zuwan wani. Duk shekara duniya da za a tafi aikin hajji sai an samu wani bai je ba, ko kuskure a cikin passport, ko kuskure a wajen biza, ko ma rashin samun bizar, ko matsalar jirgi, musamman ma zuwa jirgin yawo. Kai ko jiragen alhazai sau na aka samu matsala. To ba daidai ba ne duk lokacin da aka samu matsala a dinga sukar gwamnati, a ce bata iya ba, bata kula da addini ba, ko a ce magana kuɗi, an tsaranta kuɗin Makka, wanda mutane ba su sani ba. Tsadar kuɗin zuwa Makka yana da alaƙa da hidimar da ake ma alhazai.
Yanzu kun san bana a Mina a wasu wurare gadaje aka kai ma alhazai, maimakon katifa gadaje aka kai ma alhazai. Ko kun san a wasu shekaru Alhaji shi ke sayan abinci da kanshi da kuɗin shi? Saudiya ta hito da tsarin a ci da Alhaji a Madina, a kawo mai abinci har ɗakinsa. A Makka a kawo ma Alhaji abinci har cikin ɗakinsa. Zaman Mina, Arafa, a kawo masa abinci. To yannan tsare-tsare yau da kullum ne Saudi Arabia take ƙara samun bunƙasar tafe da aikin hajji da sauƙaƙe aikin hajji, sai ta fito da tsare-tsare ce ai ma alhazai kaza, ai ma alhazai kaza, ai ma alhazai kaza. To wannan yana cikin abin da ke daga kuɗin kujerar Makka. Amma mutane ba su san wannan ba, sai su ɗauki cewa gwamnatin Najeriya ita ke tsadanta kuɗin Makka ko gwamnatin Najeriya ta cire hannunta. A'a, matsalar tana ga tsare-tsare na jin daɗin alhazai. Wa'annan tsare-tsare na jin daɗin alhazai su suke kawo ɗaukaka da tashin farashin aikin hajji. Tun kafin a yi aikin hajji an nuno wasu hemomi, gadaje aka aje ma alhazai a cikin Mina. Yadda ka kwanta gado a Makka, ka kwanta gado a Madina a hotel, haka yanzu ma a Muzdalifa an ce a Mina an ce ka kwanta saman gado. Ta irin waɗannan tsare-tsaren dole su ƙara kuɗi. Ai da an yi lokacin da Alhaji yake zuwa da tabarma, tabarma zai je da ita Mina da Arfa ya shimfiɗa. Yanzu an kawo da wannan, ba abin za ka ɗauka. Aka zo da katifa da hilo da mayafi. Bana sai gashi har gadaje, wasu sashen hemomi an kai gadaje a matsayin gwaji. Ana so nan gaba ya zama kowane Alhaji kwanakin da zai yi a Mina, ranar 8 ga wata da ranar 11, 12, 13, ya zama yana saman gado. Kuma duk abin da yake buƙata, har waya, har cajin waya, suna kai mashi saman gadon. Abin da zai caza waya ta sai a kai saman gadon. Duk dai wani jin daɗi. An canza tsare-tsare. Kai hemomin ma sai da aka zo aka yi wasu waɗanda wuta ba ta cin su. Hema da za a yi Alhaji ya shiga ya zauna, ko da gobara za ta tashi wuta ba za ta kama ta ba. Da irin irin wannan tsare-tsare suna nan duk an yi. Ta irin wannan shi ke tada farashi. Amma sai ka ji malamai suna siyasanta da lamarin aikin hajji. Wannan gwamnati addini bai dame ta ba, ga abin ta yi akan aikin hajji, ta cire hannunta, ta yi waye, ta yi waye. Wallahi ba daidai ba ne. Kuma wannan ba manhajin Ahlus Sunna ba ne, ba kuma abin da Annabi ya umarni da shi ba ne. Shugabanni ko sun yi ba daidai ba, Annabi ya ce mu yi haƙuri. Ko sun ci haƙƙin mu, Annabi ya ce mu yi haƙuri, mu nemi haƙƙin mu a wajen Allah. Shi yasa kullum muke ta zama cikin matsala, kullum muke ta zama cikin matsala. Wallahi in Allah bai kiyashe mu ba, in Allah bai taimake mu ba, bayan zaɓen 2023 ya yi matsalolin da muke gani yanzu su fi haka. Inda haka za mu yi, ba mu da aiki sai ɓata gwamnati, ba mu da aiki sai sukar gwamnati, ba mu da aiki sai ƙoƙarin cewa ba su iya ba. Ba mamaki nan gaba Allah ya kama wanda ba su iya ba, wanda ba su da tausayi, ba su tausasawa. Domin shugabanci ana ba da shi gwargwadon halin mutane. Shugaba ana zaɓen sa gwargwadon halin mutane. Yanzu matsalar man fetur, lokacin da aka ce za a ƙara kuɗin man fetur zuwa naira 300, aka yi ta tsuwa, hawa suna cewa za su yi zanga-zanga. Yanzu ga man fetur nan 215, 215, kuma 'yan kasuwa ne, ba gwamnati ba ce. 200 da naira 15, kuma 'yan kasuwa suka sa wannan farashin, ba gwamnati ba. Tukakka ta maganganun da ba su dace ba, sai Allah ya jarrabe ka da abubuwan da kake faɗa. Ka ce wahala, ka ce yunwa, ka ce taɓarɓarewar tsaro. Maimakon ka roki Allah ya gyara, ya kawo tallafi, kai ma ka gyara, ka tuba, ka istighfari, sai Allah ya kawo gyara. Kana ta wayannan maganganu, kana jifar shugabanni, kana cin naman su, sai Allah ya jarrabe ka da wahala, ya jarrabe ka da yunwa, ya jarrabe ka da rashin tsaro, ya jarrabe kuma ƙasa, ya jarrabe al'umma. Da ku iya bakin ku, ku dinga faɗin alkhairi kan gwamnatotanku. Gwamnatocin jiha ne, shugaban ƙasa ne, ƙananan hukumomi ne, sarakuna ne, ku iya faɗin alkhairi kansu. Ku gyara ayyukanku, ku yi istighfari, ku tuba mu Allah, sai Allah ya gyara ayyukanku, ya gyara ƙasarku, ya gyara tsaro, ya gyara tattali, ya gyara, ya kauda yunwa, sai a samu arziki mai yalwa. Sannan ka shaidin ku da jin malamai wanda ɗabi'a su kawai ko yaushe suka hau kan mimbari, ko yaushe suka zo wa'azi, sai kushe gwamnati. Ku Daina sauraron wa'annan, suna sa ƙasar nan cikin wani hali, suna haifar da ƙara durmayewa ƙasar nan, ɓangaren tsaro, ɓangaren tattali, ɓangaren shugabanci, ɓangaren siyasa. Ya Allah, ka zaunar da Najeriya lafiya. Ya Allah, ka kawo aminci dawwamamme a Najeriya. Allah, ka kawo arziki mai ɗorewa a Najeriya. Allah, ka zaunar da mu lafiya. Allah, ka gyara shugabanninmu. Allah, ka yi musu muwafaka. Allah, ka datar da su. Allah, ka datar da mu akan gyara ayyukanmu da isu gifadi da tuba. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.